أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 21 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1443, wadda ta yi daidai da 22 ga watan huɗu 2022. Allah ya ƙara haɗa mu a daidai wannan lokaci kuma wannan masallaci mai albarka na Millati Ibrahim da ke wannan gwata mu ta Sabaru Kawaji, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma na watan Ramadan. Da muna nan dai har yau a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Sannan a yau za mu tashi ne akan aya ta 124 insha Allah. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهد الظالمين.
Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin. Kuma tuna a lokacin da Ubangijin Ibrahim ya jarrabe shi bi kalimatin, da wasu kalmomi, fa atammahun, sai Allah ya taimake shi ya cika su gabaki ɗaya. Duk abin da aka jarrabe shi da shi ɗin nan na tambayoyi wanda sun ƙunshi umarni sun kuma ƙunshi hani gaba ɗaya a ciki. Waɗannan kalmomi ce kalmomi ne waɗanda yake suna da wahala wanda aka jarraba shi da su waɗannan kalmomi, wanda kamar yadda ya zo, duk da an samu saɓani cikin waɗannan kalmomi da aka jarrabe shi da su, irin su Imamu Ikrama da Ibn Abbas radiyallahu anhuma suna faɗin cewa waɗannan kalmomi 30, guda 30 ne, wanda yake sammahun na shara'il Islam, abin da aka ambace su da suna shine shari'o'i na musulunci. To waɗannan kalmomi su ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabi shi Annabi Ibrahim, ya masa jarrabawa da su, kuma ya tsaya da su ga baki ɗaya, babu wadda ta kuɓuce masa. To don haka daga nan fakataba lahul bara'a, aka rubuta masa kuɓuta kai tsaye, da Allah ke cewa wa Ibrahim allazi waffa. To suka ce akwai ayoyi guda 10 a cikin Suratul Bara'a, inda Allah ke faɗin at-ta'ibuna al-'abiduna zuwa ƙarshe. To waɗannan guda 10. To sannan akwai kuma guda 10 a cikin Suratul Ahzab, faɗin Allah da yake cewa innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, shi ma har zuwa ƙarshe. Da kuma cikin Suratul Mu'minun, mu'minin ko, inda Allah yake faɗin qad aflaha al mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wannan khashi'un ko, to har can zuwa inda Allah yake faɗin illal musallin. To waɗannan dai su ne dai ɗan kaɗan kamar yadda aka ambace su aka kawo, waɗanda duka suna daga cikin irin wannan jarrabawa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shi ne Ubangiji yake cewa to ku tuna lokacin da Ubangijin Ibrahim Ya jarrabe, ya yi masa jarraba da wasu kalmomi kuma sannan ya cika su. To kala, daga nan sai Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama, ni zan sanya ka shugaba a cikin mutane, zan sanya ka kaje ka zamanto jagora. Kala, sai Annabi Ibrahim ya ce wa min zurriyati, har kuma daga zurriyata, Yahudu da Nasara duk sun faɗo ciki. Kala, sai Ubangiji ya ce la yanalu ahadi zalimin, ai azzalimai ba sa samun alkawarina, alkawarina azzalimai ba za su same shi ba. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, kamar da aka sani, shine Abul anbiya, baban annabawa. Ya shahara, ya kai matuƙa ƙwarai da gaske. Mutum ne wanda yake zakakuri, tsayayyen mutum wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitar da shi a doron duniya kuma ya jagoranci tsayar da wannan kalma ta tauhidi ta la ilaha illallah. Musulunci ya samu gata, ya samu tagomashi a wurinsa yadda ya shimfiɗa shi kuma ya tsaya tsayin daka, ya kuma roƙi Allah domin ya arzikin wanda zai biyo baya domin kama wannan tafarki da gaske kuma ya zama cewa daga cikin zuriyarsa ne. To wannan yana gwada cewar, kamar yadda malamai suke nunawa, ita imama, jagoranci ko shugabanci, baya samuwa sai da hakikanin sakankancewa da kuma yi haƙuri akan wannan hanya ta samun shari'a da za a zo a shiga. Sannan kuma a samu akwai masharu'iyya na tabbatuwa alkawari, wato sharaɗin samun alkawari zuwa ga gayar abin da zai kai mutum ga imani da ilimi da kuma aiki. Sannan a ce an samu adalci, an kuma samu haƙuri, sannan tsayuwa da dukkanin nauye-nauyen da shari'a ta ɗora mutum a magana ne ko a aiki, wanda yake kunga ai wannan duk jagoran zai zamanto abin koyi, shine kuduwa, shine jagaba, shine zai dinga warware maslahar al'ummarsa. To Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya samu wannan sakamakon jarraba wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa. Don haka kuma ya haye da hakan, da haka kuma ya samu wannan damar wadda aka ci gajiyarta na.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Allah ya ce wa izja'alna albayta mathabatan, kuma sannan ku tuna yayin da muka sanya ɗakin nan na Allah ya zama to mathabatan linnas, wurin kai komo ga mutane, su zo su yi aikin haji, su zo su yi aikin umara, su kama hanya su koma. Kun ga wani abu da wannan ƙasa mai tsarki ke da shi ko wannan Ka'aba, ita ce mutum ya tashi ya niki gari. Idan ka je kana kammala aiki, sai ka ji ba abin da kake buƙata kuma sai komowa. Kunga an kai kenan, sannan kuma an komo. Da ka komo kuma za ka ji ba abin da kake shauƙi irin Allah ya baka dama ka koma. To wannan ɗaki Ubangiji ya sanya shi mathabatan linnas, wuri ne na kai komo ga wannan al'umma, tunda albaita alka'aba allati hiya baitul haram Makkatul mukarrama, wannan ɗaki albait da ake magana ta ce wato Ka'aba wadda Allah ya sanya ta zama to albaitul haram, wadda take nan a garin Makka a girmamawa. To wuri ne da idan aka je aka yi umara ko aka yi aikin haji ana samun lada. Sannan Allah ya ce wa amnan, kuma muka sanya wurin ya zama to amintacce, wanda yake makanan aminan, wuri ne wanda yake na aminci, ya amanu fihi kullu man dakhalahu, yanda duk wanda ya shige shi zai samu aminci. Na ba mu wannan labarin ya fi a ƙirga. Waɗanda duk Allah ya masa arzikin zuwa su sun san yadda Makka take. Ɗar baka da shi, duk titin da zaka bi baka da wani tashin hankali ko dare ko rana. Daren sa ma sai ga kusan mato har ma gara wato daren da rana. Musamman yanzu misali yanzu da ake Ramadanan nan, yanzu la'asar ta yi duk fa an fito hada-hada kuma yanzu ke To daga nan har garin Allah ya waye, kasuwanci ake, hada-hada kawai ake, ganin mutane za ka yi bila adadin. Yayin da mu kuma cewar lokaci ya kusa da za mu fara shishige a cikin gidaje, ana rufo ƙofa, mai sakata na sa, mai sarka na dannawa, saboda haka mai bindiga na janyo bindigarsa kusa, mai kokara yana janyowa ko. To amma su a wannan lokacin ma hada-hada take tashi. Haka za a waye gari, idan ka ji shiru garin, to an yi sallar asuba, yanzu kowa zai koma ya je ya kwanta, ai tabbaci sai azhar. Daga mutane za su fito ɗu sai masallaci ai sallah, ana sallah a koma gida, za ga tituna fayau ma kowa tafi na bacci. To daga nan ƙofa sai sallar la'asar, to shikenan al'amura kuma sun buɗe. Wata rana mun fito sallar asuba za mu tafi kamar misalin ƙarfe 4 na asubahi, sai kawai muka zo muka samu irin ɗan tasan nan ya yi aiki ya gaji, amma motarsa a kunne da AC, ya shimfiɗar da kujerarsa kawai ya kwanciya sai yana ta sheƙa baccinsa a wurinsa. Na ce tabbi, wannan ba Najeriya ba ne wallahi. Tuni eh to ai shi ne ai mutum kawai da ya ji bacci malam sai ga kawai ya yi fakin, ya kwantar da kujera kawai ya bacci sosai in gaya maka. To in ban da aminci me zai kawo? Allah ya musu wannan arzikin, sun samu aminci malam. Kai in ka shiga baka da fargaba, baka da tashin hankali, baka da tunanin dan fashi da makami ko dan sara suka ko dan daba ko dan ƙwaya, duka wannan baka da wannan, ko dan kidnapping. Idan ka samu tashin hankali, to an fare maka shelar maza ku ɗora seatbelt ɗinku, an zo za a sauka. To daga nan sai ka fara hango duk garuruwan ana ta shigowa, sai ga duk baki ko ina baki kiran mulin mal. Ce to akwai bawan Allah da na sani a garin nan, wata rana wallahi fargabar da ya dinga yi kenan, ya ce shi abin da yake tsoro kar a sauka a garin nan da dare, ya ce saboda lungun nasu bai da kyau. Eh, kaga can tsakar dare yake tashi ya tafi duk inda yake so, ya shiga inda yake so, baya da wata fargaba ko kuma damuwa ko wani dogon tunani. Amma gashi nan fagarinsu ne, mahaifarsa ce, inda iyalansa suke ne, amma yana tunanin in an sauka ya za a iya karasa gida. Dewa abin da suke kenan ai. Idan mutum ya zo ya sauka ƙarfe 1 ƙarfe 2 dare, to sai ya zauna a airport, sai garin Allah ya waye ya taso ya shigo. To amma can malam kaga ana haya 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 a tsakar daren, ba wani abu. Malam ai Allah ya mutum arzikin zaman can, ba dan dai ka tafi ka zauna babu wannan izinin zama, ai ta kullu kurciya da kai nan kuma. Dama an kaji mutum ya zo yana ta tsine Saudi yana kaza da kaza, a'a ya je ya zauna ba izini. Dan haka to dole kai kulle. Dan wallahi gara matar da take kulle a Najeriya da namijin da zai tafi can ba takardar izini, domin ya shiga kulle kenan na masifa. Shi duk abin da ake yin ya zo in kaje yana ba da labari to kawai ji yayi, amma ƙarya yake, ƙarya yake. Shi yasa wannan zaman kar ma ya ba mutum sha'awa. Mata da yawa sai da kayayyakin gadajensu saboda wai aure ya mutu a fusata a ce ki tafiya ki ma Saudiya ki zaman ki. Amma wallahi ban da bacin rai ta shekara ɗaya biyu wallahi sai ta kuka da idanta. Na taɓa ba mu labari nan nake cewa akwai wanda yake gaya mun, ya ce ya rantse min da Allah a can, ya ce wallahi duk wanda ka ga ya zo irin wannan zaman shahada, ya ce maka bai shiga ban ɗaki ya kulla kansa ya yi ta kuka yana tuhuma kansa wa bai kashi garin nan ba, ya ce to wallahi ƙarya yake yi. Amma wallahi sai ya shiga ban ɗaki shi kaɗai ya rasa abin da yake man daɗi, ko namiji ko mace, ya yi kukan ya yi kukan ya yi kukan. Na ga wadda ta je can ɗin irin wannan ta sai da kayayyakin ɗakin duk ta kama hanya ta yi tafiya ta kama hanya ta je satin ta biyu, a sha hankalinta ya kada, ita ‘ya'yanta ita gida take so. Sai ta fahimci kai ashe fa zaman zaman wahala ne. Abinci za ki ci abinci, za ta ci abinci, zai ci abinci lafiya lau, amma fa ‘yanci baka da shi. Kana fitowa idan fa suka yi ido huɗu da kai a haba da sun yayi me ka shi kenan sai sijin. Ana shan wahala matuƙa ƙwarai da gaske. Shi yasa wallahi mutum ya rufa kansa asiri ya zama sa kasarsu. Allah ya baka kuɗi ka je kai umara, kana gama ka yi gida ka roƙi Allah, Allah ya ƙara mai da kai. Allah ya baka kuɗi je kai aikin haji, Kana gama dawo gida cikin iyalanka, wallahi kafi yanci, ka je inda kake so ka zauna, inda kake so ka huta, inda kake so. To amma dai zaman can ba daɗi. Amma in maganar aminci, zaman lafiya ne, ba ta irin waccan fuskar da na faɗa ba. A'a, ni ban san wata ƙasa a duniya da za ta iya gwada wannan ƙasa wannan amincin ba. To amincin kunga kuma ya fito ne cikin Alƙur'ani ai. Tun daga shi Allah ya ce mun sanya wannan wuri ga mutane ya zamanto wurin kaiwa da komowa, sannan kuma wurin ya zamanto amintaccen wuri ne. Wattakhadhu min maqami Ibrahim musalla, ce sannan kuma ku riki maqami Ibrahim ya zamanto wurin sallah. Yana nan wata alama da ka gani ma za ka gani, to nan ne kusa da ɗakin Allah ka ɗan ɗan gefe, to nan ne maqami Ibrahim. Wanda ya ɗawafi guda bakwai ya kewaye ɗakin Allah, to zai koma ta nan bayan maqami Ibrahim ɗin, to kuma sai nafila raka'a biyu. To nan wurin nan ne Allah ce to sai a riƙe nan wurin kuma ya zama to nan ne wajen sallah. Sannan wace ya ce wa ahidna ila Ibrahima, sannan muka yi izini muka yi umarni ga shi Annabi Ibrahim wa Isma'ila da kuma ɗansa Isma'il, annabi Isma'il, an tahira baitiya, lalle su tsarkake wannan ɗaki nawa, litta'ifina, saboda masu zuwa su zo su yi ɗawafi. Masallaci ba a barin shi da ƙazanta, ba a ɗebo ƙazanta a kawo masa, tunda abin da aka ce a tsarkake, to ai kaga ba kuma za a so a ɗauko a kawo ba. Wurin dan ya zama to mai tsafta. Wal'akifina, da kuma masu yin bauta, masu ibada, su ne masu yin itikafi, masu killace kansu. Warruka'i sujud, da kuma masu ruku'u, masu yin sujjada, su ne masu sallah kenan. Don haka a tsarkake wurin. Daga cikin abin da zai faranta wa mutum shine yadda za ka je ka tarar da sai aiwa wurin nan wanki 5 a rana, kuma ana wanke ana sa kayan kanshi. Wannan ka'abar ba don harkar koronan nan da aka zo yanzu an kewaye ta ba taɓa aiki ba. Wajen Hajar al-Aswad, inda Bahaushe yake cewa wajen shan nono, da rukunin yamani, Hajar al-Aswad shine wanda manzo Allah yake sumbantan wajen, sai sumbanta. To nan wurin shine da Bahaushe yake cewa shan nono din. Wannan wurin duk sallah idan aka zo za a yi sallah, za ka ga sai an zo an goge wurin, an share, an gyara shi, sannan a samo turare mai ƙanshi, daga duk an shafe shi da shi ma. Duk sallah za ka sai an zo sai an yi wannan abu, abin gwanin ban sha'awa. Ga tayin ne ko ina da ina, amma wallahi cikin 'yan mintuna, saboda zaratan da suka ɗiba 'yan bangalan nan masu wanki sun ƙware da iya wankin dandanan yanzu nan duk kuma cikowar ku an san yadda za a yi yanzu a sa zare a killace wurin. Ku in kun zo sai dai ku zagaye su, kuma sun wanke wajen kenan. Kuna sallah kuna tashi ana wankewa. Dardumomin ku tuni an nade su, an wanke wuri, an gyara, an zo an shimfiɗe wuri mal. Kofin da zaka sha zanzan yanzu nan kana sha kana gamawa, wannan kofin ka gama da shi, wani ba zai zo ya sake dawo bakinsa a kai ba. A'a, ko guda nawa ne ga sunan sun isa, ka ɗauka ka tsiyaya ka sha, ga ɓangaren da za ka ajiye wannan ka gama da shi. Wani in ya zo ba zai ɗauki na ɓangaren da ka saka ba, domin duk ɓangaren da aka gama da shi ɗin za a gan shi yana ɓangaren hagu. Wannan kofunan duk da za a gani jere a jikin wannan abin nan kula, dama yana da aljihu, aljihun kofuna guda biyu, nan na dama sababbi, nan na hagu wanda an gama da shi. To ba za ka taɓa wannan ba, shara shi. Kuma ko ni da kai muka taho ba maganar yanzu in sha an baka, a'a, ni yanzu na gama da nawa na cillar. Muku nan da aka zo ana randuna ma da a bakin hanya, ai kaga kofin ma sai dai a daure shi a jikin bishiya ko a sa masa kusa, saboda haka ya ziraro idan an sha, gudun kada wani in ya sha ya tafi da shi, don sai ɗauki wallahi ya tafi yasa. To haka in wannan ya sha ya daɓa bakinsa, haka wannan zai zo ya daɓa baki. Wannan mai larura ne, ga likitoci suna ta faɗa a kiyaye, wani ba a san mai ɗauko a bakin ba. To amma haka za a zo da kaga mutane ba ruwansu, ko abinci ne yanzu aka kawo sai a sako cokali ƙwaya ɗaya, wannan ya kama ya zira a cikin baki miƙa, wannan shi ma ya zira a baki. Likita, wannan daidai ne? Subhanallah. To amma ka gani haka ake ta yi. In ludayi ne haka za a zo ya ce kama ni ma yi ka bani.
Idan ɗan Coca-Cola ka saya, kana cikin sha zai zo ya ce ba ni, ba ni, ba ni, ba ni. Kana miƙa mai shi ma kawai sai dan fara baki. Can shi ma na zai zo sai fusga ban ban ban, shi ma sai maka a baki. Wannan duk kuskure. To ku duba ku ga yadda ake tsafta malam a haramin Makka ko a haramin Madina, inda duk suna kiyaye waɗannan abubuwa, ba sa wasa da waɗannan abubuwan, tsafta kar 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 ko ina. Wallahi malam, duk inda ka zo in dan ka zauna za ka tashi riga ka za ga babu datti. Ballantana irin Madina, inda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake kwance, ka je ga abin mamaki. Kai ta yawa da rigar ka sai ka kusan kwana 7 rigar ba ta yi datti ba, lafiya lau malam. Dama inda ma ta fi hayaniya Maka ce ta fi hayaniya, amma Madina shiru mal, mutanensu kamammu, ga kunya, ga girmama mutane, ga taimako, su kuma haka Allah ya so. To yanzu waye ba zai sha'awar wannan wurin ba? Wuta kuna faɗa mana dama kifta ba ta taɓa yi ba. Ka je ka ce wai kaga wai ta ɗan yi rawa, a ce rawa ta yi haka kif ɗin nan wai ta tsaya ma, wallahi babu, ba ta taɓa yi ba, ba ta yi. Gida kuma ko na ƙasa ne sai kaga AC a cikinsa. Muku yanzu ba ga yana duk mun dafe mala, inda ɗan haske hasken gama gaba ɗayan gaya ma gumiya za dafa ka. Yanzu kuna kallon wanda yake sahun gaban nan sai a hankali, wanda ya sai yana jin zafi sai dai ya biyo ya rubas ko? Eh, su da tasu da masu suna can suna ɗan tsance-tsance da gyaran sahun baya. Eh to Allah ƙara malin lafiya ko? Eh to a takeice Ubangiji tabaraka wata'ala ya ce a tsarkake wannan wuri saboda masu yin dawafi da kuma masu ibadar itikafi da kuma yin sallah a wannan wuri mai albarka. Allah ya datar da mu kuma Allah ya sa ya muna da rabon tafiya. A har yanzu ba mu cire dare ba. Eh, muna fatan Allah ya kaddara mana ga umarar Ramadan da kuma aikin haji. Allah ya sa muna da rabo. Eh, wanda bai taba zuwa ba Allah ya azurta shi da zuwa, wanda kuma ya je Allah ya maimaita masa. Na'am.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار.
Na'am.
وبئس المصير.
To wancan bayanin dan wani abu da za mu kara da shi dangane da wannan ɗaki mai albarka, wato ɗaki mai falala, game da tsarkake wannan na ɗakin da ake magana, ba wai abin ya tsaya daga iya abubuwan da ake kira ƙazanta, abubuwan da suka zamanto ƙazanta kaɗai za a tsarkake shi. A'a, a tsarkake shi da shirka, a tsarkake shi da bid'a, a kuma tsarkake shi da dukkanin wata barna. Wannan yana buƙatar wannan. Ka shiga ba canfa-canfa tsafe-tsafe, amma a haka abin takaici za ka tarar wannan kyallan da aka rufe ɗakin Allah da shi bakin nan, sai ka zo ka tarar da inda har aka bar shi ba a naɗe shi ba, wallahi kankace an yi aikin an gama, duk sun yanyanke shi, an gutsutsure shi. Mutum sai je ya zauna kamar addu'o'i yake yi, kawai sai sa ya gasa, sai yanko kyallan ɗakin Allah. To an ba shi wani ɗan surkulle, shi in dai ka haɗa shi da kyallan ɗakin Allah nan, to kai kayi sama kenan. Har wajen ɗawafin za ka zo ka tarar da wasu, maimakon cewar ɗakin Allah wato a hagu ake saka shi, za ka sanya shi a ɓangarenka na hannun hagu, sai ka tafi ka dinga gewaya kana zagayowa. To akwai waɗanda ko kuna zagayowa ta hagu, shi kuma sai zagayo ta dama. Abinda suka canfa shi ne cewar wannan abin Allah ya fi sallamar mai wannan da wuri, saboda Allah sai ya ce wai da mala'iku, yaya wancan yake neman bata mutane tsari, me yake so? Ce ai kuɗi yake nema. Ya Ubangiji ce da Allah ku bashi kuɗin sai tashi, da Allah ya tafiya sa kare bata mutane tsari. Sun yi canfi akan wannan. Don haka maimakon su bi ka'ida ga yadda shari'a ta ce, to sai su kawo wancan. To wannan ɗakin daga cikin abin da Allah yake magana an tsahira ɗin nan, to a tsarkake shi daga irin waɗannan miyagun abubuwa, don barna ce, Allah baya so.
Sannan wuri ne da ake shigarsa da tsarki. Dawafi ba za ka yi shi ba sai kana da alwala, kamar sallah. Yanzu idan kana yi kai na shida kafin kai na bakwai sai alwala ka tarware, shi kenan sai ka fita, sai ka je ka sake alwala. Ba maganar ka ce bari ka karasa. To abinda bayan an gama ma kuma za ka tafi maqama Ibrahim, ka je ka yi dawafi, wannan ka je ka yi sallah raka'a biyu, wannan sallah ta dawafi. To kaga idan babu alwala ya za a yi ka je ka yi sallah? Kun ga ba zai yi ba. To sai ka ga cewar a nan ƙasar mu akwai wasu yanki ba sai an kama sunansu ba, wallahi sai mutum sai ya je da kashi a jikinsa bai tsarki ba, sai ya je ya shiga dawafin. Shi ma abin da ya canfa shi ne da wuri za a sallame shi. Wai Allah zai ce mun mala'iku, waye wancan kuma? Da Allah me yake zai ce mota yake so ya Allah ya ce Allah ku bashi mota. Wace iri ce? Ya ce jib yake ne, ya ce ku bashi jib ɗinsa. Ya tafiya kare bata mutane tsari. To duk kun sha'anin Allah babu ruwansa. Ku duba yadda matsafi ba yake tsafi ya sa ka je kai wanka da jini, jini zai sa ka wallahi tsakar dare ka ɗebi jini na jasa kai ta kwara wa jikinka, ka kwara ka kwara ka kwara, saboda haka domin mai biyan buƙata. Kuma a wannan ƙasar ne za a gaya maka ka bar ƙasar ka tafi can ka je ka yi santa da ɗakin Ka'aba ka yi luwaɗi, sai su je su kama hotel ɗin da yake santa yana kallon ɗakin alƙibla, yana alƙiblar yake kallo, wallahi malam nan zai je yi luwaɗi saboda mulki ya tabbata ko arziki kada ya yanke masa, ko kuma ya je ya zina ta irin wannan. Shi ko Allah ya faɗa duk wanda ya shige shi, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin
نذقه من عذاب.
nadhaqu min azabin alim. Shi duk wanda ya shige shi kawai da nufi niyya kawai yayi niyyar yanzu zai yi barna a cikin garin, Allah ce sai na tantana masa azaba. Wallahi ba kai laifin ba ma, amma da ka shiga kawai niyya kai bari ka saba Allah. Amma ka duba za su niki gari su tafi su ce sun je yankan aljihu, sun je su damfari mutane, su yi balarabe wayo, su damfare shi, su tsego kudinsa, su kamo hanya su gudo. Haka kuma ya dinga cin burin bari mu dai Allah ya kai mu mu je wurin nan, wallahi sai mun je, sai mun yi kaza, sai mun yi kaza. Subhanallah. To barna a garin kuma ya ta kare, ballanta na barna a ɗakin Allah. Amma duk da yake canfa-canfa ne, duk sun canfa. To wannan tahira bai ce ɗin nan, to wannan ɗakin a tsarkake shi hatta da ire-iren waɗannan miyagun abubuwa. Ba shirka, ba bid'a, subhanallah. Ba shirka, ba bid'a, ba kame-kame, ba barna, to wannan ba a so. Duk irin wannan ka je a ɗebo jini, mutum ya zo ya dinga zuba jini a cikin ɗakin Allah. Tunda kun ga alƙur'anin ma bai tsira ba a wajen wasu bokayen. Sai ga cewar ayan alƙur'ani ne, amma za a ce amfani da jinin al'ada na mace a rubuta wannan ayoyin alƙur'ani, wal iyaz billah. Kun ga ai musiba ce wannan, musiba ce. Shi yasa wasu jariran ba sa tsira. A yafi jariri yanzu yanzu nan sai ga cewa an sace, sai ka ji ana ba da labarin an yanka an sha jinin jariri, saboda wai duk duniyar da ƙololuwar ta ka shekara 100 a cikinta, ka kuskura in ka haure kuwa to ka zama kaya, domin ba abin da za ka ji daɗinsa. Wani ma kafin ya kai 100n ma wallahi ba jin daɗin rayuwa. To gashi nan kullum sai an tafi medical check-up, yana a caje shi, kuma ya fara jin wannan kusa takunci, wannan notin baya jikinsa, a tafi a ɗaure masa, wannan mata rikice, saboda haka ai ta lallaba shi. Wani fa sai an sa masa inji a zuciyar, wai a samu tana ɗan bubbugawa. To me kai ka duk wannan danyen aikin? Za ka mutu, za a saka a kabari, gobe za ka tashi gaban Allah. Allah kiyaye mu. Allah sauke imaninka, ka lallaba imaninka. Duk wanda bai lallaba imaninsa ba, to wallahi ya shiga uku. To sai Allah ya ce wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti.
وإذ قال إبراهيم
Sadan ki sake tuna, ku tuna ba yayin da Annabi Ibrahim ya je suka daga harsashin wannan daki wa Isma'il, da shi da ɗan nasa Annabi Ismail, kuma faɗi suke rabbana taqabbal minna, ya Allah ka karɓa mana wannan aiki da muke yi, innaka antas samiul alim. Allah hakika kai mai ji ne kuma sannan masani ne.
وإذ قال إبراهيم وإذ قال إبراهيم
Na? Mun tsallake ne?
يا رب اجعل هذا بلدا.
To, eh lalle baka. Kuma ka karanta? Ko kai ka tsallake ne? A to, arma.
To wai qala Ibrahimu, a lokacin da Annabi Ibrahim shi kuma ya ce rabbi ja'al hadha subhanallah. To ni ma azumin ya fara duka nake. Eh, to Allah ya sa mu sha ruwa lafiya. Wai qala Ibrahim, kuma tana dai yayin lokacin da Annabi Ibrahim ya ce rabbi ja'al hadha baladan amina, ya Allah ka sanya wannan gari ya zamanto amintacce. Wannan addu'a ce ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah ya sanya wannan gari ya zamanto amintacce, ce warzuqu ahlahu, sannan ka azurta 'yan wannan gari min samarati, da kayan marmari, kayan marmari, apple, inibi, ko da irin su mene ya take ko wace ce. Wato wani abin ma kai tun da kake a duniya wallahi baka taba ganin sa ba, amma sai ka je ka tarar da shi dan marmari ne. Kana tunanin watakila la'alla idan yanzu ka kama ka ce zaka saka a baki ko zaka ji daci ko wani abu, amma kana garza masa hakori sai ka ji wani irin zaki ne da shi. Allah masa arzikin wannan. Sai ka ga duk kusan abincin da zaka ci kana da apple nan, ku duk kusan abincin da zaka ci ko data baka da ita, ko wallahi ko data malam babu. Wanda shi fi wannan dan marmarin wani irin amfani yake da shi, yana da amfani, kar kuma su ɗauke daga baya. To saboda haka sai ya zama da cewar kana cin abinci ga kada dan marmari, saboda mai dan marmarin nan ya narkar da wannan abincin da ka ci, ka daɗin samun ginuwar jiki, kuma ga ko ba ke na ɗaukan daɗi daga nan kuma sai ka ga an zama da lafiya mal, ba ka da matsala. Kuma shi yasa duk wanda ya tafi daga nan in yaje zaka ga a'a kuɗinsa irin waɗannan wuraren duk zai kashe su, saboda ka san an ka dawo gida ta ɗan fila ne ko wala ko sadda ayo ina za kuma gani, za ka zo ne yanzu don Allah da shinkafa za ka ci ko kuma a'a da sayan apple naira 300 ko idan ku ka tafi yanzu rabin kilo na inibin nan nawa za ka saye shi? Ya fi 1000 ina ji aiko rabin kilo. Eh, to tabbatar daddai ba ma saya ba ma ci a to gashi dubu a sau kuɗi ba ko 1400 rabin kilo. To kaga kilo 2000 da wajen 800. To kaga yaushe can kwa gashi nan sai ka ga yanzu mutum ma ya fito da shi sabil kyauta yake rabar da shi. Ka biyo haya ya ce hajji khuz ngo, saboda haka sai ya miƙa maka. Ka je wajen shan ruwa ka zo ka tare ya ajiye maka apple, ya ajiye maka inibi, ɗauki ka ci, ɗauki ka sha. Dabino kai ta kallonsa kala kala, kai wani kalar wallahi tun da kake a duniya baka taba ganin sa ba. Ka ga wani bakikirin, ka ga wani yellow shar, ka ga wani brown, ka ga wani da duhu, ka ga wani haka, kowanne mal. Shi yasa aka ce garin daɗi yana ina?
Kana nesa.
Yana nesa. Ya mana nisa sai da kuɗin ticket, sai da visa. Eh, to kaga ko ai ya mana nisa ko ba haka ba? To shi yasa wallahi in ka je sai kaga ka da mala jikinka shar, ka yi bulbul da kai mala, baka da tumbi ka yi tumbi, baka da haske ka yi haske. Sai ga mutum kwana biyu uku ya yi mafarki, ai gashi nan ma shi dawafi yake yi, sai ya buɗe ido ya ga a katifa yake. Eh wallahi ba inda ya tafi, wallahi yana unguwarsu. Eh to amma daɗi ne yake sa shi. Balle kuma idan lokacin tafiya yi sai ga hankalin mutum ya kada ya tashi. To Annabi Ibrahim shi wannan addu'ar ya ce Ubangiji ka azurta su da ɗan itace, ɗan itace na marmari, kayan zaƙi. Wata rana wani bawan Allah muna tafi da shi sai ce shi wallahi wato garin nan wani abu ne yake bashi mamaki da shi. Ce kamar me? To wani santa zai yi ya ce ya rasa daga inda ake samo kajin nan da ake yankawa. Ka gane su kirarin abincinsu ma shinkafa kaza. Duk abincin da zaka ci sai ka ci da kaza. Duk abincin da zaka ci wallahi sai ka ci kaza. To wai yanda idan ya wuce zai ga kantinan abinci an saka kajin nan, wasu suna jujjuyawa a ciki, ko wasu sun sha gashi an gashe su. To amma sai ga an wuni tun safe ci ake, har dare ba a fasa ba, garin Allah ya waye ya ga sake ci ake. Kuma sai a gaya maka a ce waɗanda suka zo suka yi aikin haji mutum miliyan 2 da wani abu sun zo sun yi aikin haji. Don Allah a ina yake kiwata su?
Shi yana mamakin wannan abu. To dama an banda nufin Allah da wannan addu'a ta Annabi Ibrahim, ina za su samu wannan abu? Kun ga ai babu. To haka kayan marmarin su baya yankewa duk wannan al'ummar, wallahi ka za ka ga ana ta ci. To don haka ya ce man amana minhum, wanda ya imani daga cikin su billahi da Allah wal yawmil akhir da kuma ranar lahira, to Allah ka azurta su da wannan. Qala, sai Allah ya ce wa man kafara, hatta wanda ya kafirce din, fa umatti'uhu qalilan, shi ma sai mu ciyar da shi na jin daɗi dan kadan. Eh, nasa kadan, domin shi kafiri ko a haka kurin baya jin daɗi, baya da kwanciyar hankali, da shegen tsoro ya fara kura fa tsoro ba. Da haka shi yanzu ɗan bindiga yanzu da zai ji da daram ta yi bindiga, yanzu a gan shi a guja zo yana lafiya menene, hankalinsa ya tashi, gane ke kamar bindiga. Muku yanzu musulmai in banda ma wannan rashin ɗan tsaron da aka zo aka samu, ai ba bindiga ba, wani bayan ya ji daram ɗin shi fitowa yake tafi wurin, ya tafi kallo. Ko nan da aka zo wannan abin da aka yi na Bompai na masifa Boko Haram, Allah kiyaye mu kada ya ƙara maimaita mana, da aka zo aka shiga wajen 'yan sanda suka dinga fita a guje ɗin na wasu na shiga cikin tudun wada. Ka duba fa sanda fa ake gudu a shiga can ɗin, sannan su kuma 'yan unguwar suke dannowa wai za a zo kallo. Eh? To kaga ganganci ne kuma ai. Ganganci ne. Ai kaga bala'i gudu a gage, kuya kake. To amma mun kawo wannan misalin ne da cewa yanda arne kafiri yake da bala'in tsoron tsiya. Baya jin nutsuwa a cikin ransa, baya jin kwanciyar hankali a cikin ransa. Saboda haka shi duk lokacin da ya ji daram to hankalinsa ya tashi. To Allah ya ce waɗanda suka kafirta ɗin ma za mu ɗan jiyar da su daɗi ɗan kaɗan, amma daga baya sun matsarruhu ila azabin nar, sannan kuma sai mu juyar da akalansu kuma su je su ɗanɗani zafin wutar jahannama. Don haka su sha wuta a gasa su, a yi balangu da su, a yi tsere da su mal. Allah ya kare mu da kafirci. Allah ya ce wa bi'sal masir, wannan makoma ta munana, a ce wuta ita ce za ta zamanto makomar mutum, to wannan makoma ba ta kyau ba. Don haka babu buƙatar mutum ya samu kansa a cikin irin wannan makoma. Allah ya kare mu. Shi kafiri ba hana masa samun arziki ba, domin kafircinsa Allah bai hana shi samu ba, zai samu, zai samu, Allah yana bashi. Gashi nan, gasu nan duk a garuruwanmu mana sun yi taiba, sun yi jiki mai kyau, sun yi gidaje, sai ka ji an ce wallahi suna fantamawa mana, kuma yana fantamawa. Wani ya sai jirgin sama, fastoci nawa ne suka sai jirgin sama, bishop bishop ko a garin nan, amma har yau baka taba jin wani ya shek ko an ce ga shek ya sai jirgin sama ba. Eh? To dan kasuwa ne, malami ne, amma su waɗancan ba kasuwancin suke ba, in banda kasuwancin ya gina coci kuma ya sa haraji. Shi kuma nan ba in ka ji ma ya magana ya ce a taimaka kuɗin marayu za a karɓa, a taimaka kuɗin masallaci saboda yau da gobe, wuri ne na jama'a, wuri ne na Allah, don haka ake son a taimaka a kawo.
Kuma ba shi da albashi.
Ina ya gan shi ƙarshen ta ma ya zo. Ina wani lokaci da aka samu limamin da sallah ta taho yana da matansa guda biyu, bai musu ɗinkin sallah ba, ya yi rafkanuwa zai sallama ya ce a tamfa. Wallahi malam, saboda wani irin abin da nazancen zuci. To su koma mu kun san babu ruwansu. Shi liman ba a la'akari da cewa yana ci yana sha yana rayuwa, a'a sam. Akwai wanda shi wajen liman ɗin ma za shi je ce wallahi shi fa gidansa fa da matsala, don haka yi maka sallah, ya maka karatu, ya maka nasiha, ya amsa maka tambaya, ya maka sulhun aure, a yi maka mutuwa, ya zo ya ma sallar jana'iza, sannan kuma a haihuwa ka zo ka ce wa yaro addu'a duka, sannan kuma ka ce ya kawo na abu. Amma mu bai gaskiya da ba haka muke wallahi. Ai da malami mala a ƙasar Hausa awa ne mutum baka ja wani kirari ba haushe yake malami ba. Malam ya ƙi me noma, malam kamar wani sarki, to kuma sannan malam ya ƙi noma don me? Don hatsin zakawai. Saboda za a in aka yi noma kwasa ya kama malam layyafa, idan aka tashi layya dama malam shine mai yankawa duk Ragon da ya yanka wannan wuyan na malam ne. Ka san ko ba ƙaramin tsoka da kashi ne a wurin nan ba. To amma yanzu ba sai aka ce ai kasan Ahlus sunna sun ce kowa yayi kan yanka kayansa. Saboda haka kowa ya koma yana kansa, sai Ahlus sunna kuma sai aka shiga rowa saboda Allah. To ma kayanka yanzu wallahi malam an sha, wallahi malam, malamin na sunna ya fita ya sallar idi, wallahi bai da ragon da za a yanka a ranar. Wallahi sai dai a yi dabara a karɓo na aro ko na gidan wani, sai a yanka a ɗauka a je a kai. Sai tulun maridai malam, almajirai ɗalibai suna bansa yo ana wazi Allahu akbar, shikenan ai ta zaga malam har wani lokaci ya je ta bargazar da za a kai shi kurkuku saboda zaga. To haka ake zaune. Amma wallahi da mutanen da ba haka suke ba. Duk alhazai ƙoƙari suke su rabu malamai, su taimaki malamai. Amma yanzu ba sai a azumi a gama ba, kai ka isa ga wani ko gwangwanin sukari wallahi ba za a gani ba, wallahi ba wanda zai baka, ba zai kawo ba. Ka je ka karata, in ka ci ka ci, baka ci baka ci ba, kama kara sallah kuma a fara waige. Daga nan sai a ce da Allah lokaci fa yayi, da Allah eh wani shiga gaba, kuma sai kun fara sallar kuma liman din ya zo, kuma ko kunya ba za ku ji ba. Ku dai kun san zuciyarsa tana tare da ku, amma ku yan Allah Allah ne oya oya, sai kuma ta rikice ku hau rigima da wanda kuka sa muku sallah, shikenan sai kowa ya zama malam, shi yana kare kansa ko kuna ba haka ba ne. Shi ko malamin da ya zo sai a ce malam da Allah ka raba mana gardama, da ya shiga gaba ya mana sallama, ina ruwa na kuma da yanzu ai ku tafi makaranta kuma yanzu ku ka jiyo kun gani. Allah ta'ala ya datar da mu. Abubuwan da dai suna buƙatar gyare-gyare, to mu ƙoƙari mu gyara, Allah zai taimake mu. Akwai alkhairi mai yawa da Allah ya mana, Allah ya mana baiwa mara iyaka. Wancan wayar da cikin nan ai can kai ba a da ciki haramun ne. Gyara kwanciyarka. To Allah ya kare mu. To don haka mun gama da wannan ko? To mu je gaba malam.
فإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'id, kuma tuna yayin lokacin da Annabi Ibrahim wato suka daga harsasai, harsasan ginin Ka'aba, min albayt na daga wannan ɗakin Ka'aba, wa Isma'il da ɗansa Annabi Isma'il sun daga wannan harsasai na gini, saboda an ce daga baya kun ga ai ɗakin Ka'abar ya ɓace lokacin da aka yi wannan ruwan dufana na mutanen Annabi Nuhu, ya ɓata. Sai daga baya sai Allah ya nuna Annabi Ibrahim wurin da yake. To daga nan domin a fito da shi, to shine wannan gini da yayi na fitar da harsashin wannan harsasan ginin. Qawaid kaga jam'i ne na wannan qa'ida din. To wannan harsasan sai aka zo suka kakkama, suka daddaga, sai suka fito da shi. To suna yin wannan suna faɗin rabbana taqabbal minna, wannan aiki da muka yi ya Allah ka karɓa mana. Shi yasa malamai suka ce duk lokacin da kai ibada yi ƙoƙarin ka roki Allah ya karɓi wannan ibada, dan ba mamaki ka yi a watso ma kayan kila ka dan yi wasu abubuwa na laifi ba kai yanda za a karɓa din ba, ba kuma dole ne a karɓa ba. To da aka nemi dacewa bayan kayan, to rabbana taqabbal minna, Allah mun yi azumi mun kai azumi, rabbana taqabbal siyamana, ko to dan haka roki Allah ya karɓa. Ka zo kai tarawihin ko kai tahajjudinka, to rabbana taqabbal qiyamana, Allah karɓa mana tsayuwar da muka zo muka yi. Haka ake buƙata, domin su ma gashi da suka yi din annabawan Allah ne, amma faɗi suke rabbana taqabbal minna, ya Allah ka karɓa mana, innaka antas samiul alim, domin kai ya Ubangiji hakika kai mai ji ne kuma masani ne dangane da dukkanin waɗannan abubuwa da muke aikatawa. Na
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Rabbana suka ci gaba da cewa ya Ubangijinmu, Waj'alna muslimain lak, ka sanya masu biyayya gare ka, ka sanya mu zamanto musulmi masu miƙa wuya a gare ka. Wa min zurriyatina, haka daga cikin zurriyata, tunda akwai waɗanda za su fanɗare, kun ga sai ce daga ciki ko ba zai zama kowa da kowa ba, amma wa min zurriyati, daga cikin zurriyata, ummatan, ka sanya wata jama'a muslimatan lak, wadda su ma masu jayuwa ne, suna masu biyayya zuwa gare ka. Wa arina manasikana, ya Allah ka nuna mana hukunce-hukuncen aikin hajjinmu. Wa tub alaina, kuma Ubangiji ya karɓi tubanmu. Innaka anta tawwabur rahim, lalle Ubangiji kai mai yawan karɓar tuba ne ko mai yawan jin kai ne kai ya Allah. Na'am, muje gaba.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Rabbana, ya Ubangijinmu, wa ba'ath fihim rasulan, Allah ka aiko musu da wani annabi, minhum, wanda yake daga gare su, ba daga wani wuri za a ɗauko shi ba, daga gare su yake, yatlu alaihim ayatuka, wanda zai zo ya dinga karanta musu ayoyinka. Wato zai zo, wa ba'ath fihim rasulan, ka aika musu da wani wanzo. Wannan addu'ar aka ce kai tsaye addu'a ce da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karɓe ta akan Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ko ya turo shi ko? Shi ne abin da ya roƙa, shi ne abin da ya so, to kuma Allah ya turo. Shi ne annabinmu, annabin ƙarshe, khataman nabiyina wa imamul mursalin. Shi ne cikamakin annabawa kuma shugabannin manzanni ga baki ɗaya. Ce to don haka ka aika masa da wani manzo daga gare su, wanda yake wannan manzo menene yatlu alaihim ayatika, da zai dinga karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitab, kuma ya dinga koyar da su littafi. Wato shine me wani littafi? Alqur'ani, masha Allah. Wal hikma, kuma ya dinga koyar da su hikima. Malamai suka ce hikima a nan as-sunna, sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ita ake nufi da wannan hikima din, da kuma sirrance-sirrance na shari'a, da kuma sadar da al'amura ga baki ɗaya yadda za su tafi bai ɗaya, su tafi daidai wa daida. To su ake kira da wannan hikima. Wayu zakkihim, ya Ubangiji kuma sannan ya dinga tsarkake zukatansu, yadda zai dinga samun abin da zai cusa musu hankulansu, su dinga zamantowa suna da lafiyayyen hankali. Saboda mutumin da ba shi da hankali ko ibada kun ga ai an ɗauke masa ba zai ba. To amma yanzu idan yana da hankali komai za a yi da shi. Ko a gidan gwada ya gani a kira wani aka ce kaza ku rabu da shi, me yasa a kira shi wani ya ce ai mahaukaci ne. To kawo ai ba za a yi lissafi da mahaukaci ba, baya cikin lissafi. To ya Ubangiji ka sanya wanda zai zo sai ya dinga tsarkake su, yana tsarkake musu wato rayukansu da hankulansu da wato abin nan ɗabi'unsu na daga abin da ya zo na Alkur'ani da wannan sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce innaka antal azizul Hakim, lalle kai ya Ubangiji kai ne mabuwayi kuma sannan gwani ne kai ya Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda Ubangiji shi yake da hikima, ba wanda ya kai shi. Saboda haka shi yake jujjuya al'amura, yake sana'anta abubuwa, yakan sanya komai abu giransa. Ku duba yadda halitta take. Yau da na je masallaci wallahi sai da na tausaya wasu bayan Allah, na ga wani abu na al'ajabi guda biyu. Na farko, wani da ya zo da abubuwansa na abin nan na dogarawa, kafar guda ɗaya ce, ba karya ce ba, ta hagun lafiya ta kalau, amma wannan ta damar sai aka zo aka yi inda zai taka ɗin dab da gwiwa, nan aka yi masa wurin takawa. Wannan abin yana tafiya da shi, amma yanzu zai iya ajiyewa kuma zai iya tsayawa da ita wannan ɗayar, amma sai kaga dole sai ya jirkita sosai ya kai ƙasa.
Amma da yi nafila a gabana sai na ga ba a zaune nafilan ba. Wallahi na iya tsayawa akan wannan kuma ya daɗe a tsaye. Sallar da aka yi ta maliman ya yi ja dogayen ayoyi, amma duk a tsaye sallarsa da wannan kafa ɗaya. Na ce, Allah mai iko, ka duba a gani abin takawar ga yatsun, amma fa suna can, Allah ya sama da su kuma ya tankware su. Na biyu sai wani yaro suka zo da wani matashi ne, matashi sosai mai ƙaramin shekaru. Yaran da suka zo suka tsaya hakan nan, yana ƙoƙarin zai shimfiɗa musu darduma yaran. To sai wani mutum ya ce ya yi masa alamar ya zo kusa da su ya shimfiɗa mana. Da ya zo sai shimfiɗa, sai na ga shi wannan saurayin bai bi shi ba, yana tsaye kuma ga idan sarau. Kawai sai na ga yaron ya zo ya kama hannunsa ya maji jagora ya ja shi, ashe baya gani. Wallahi tun daga nan ni wannan kallon kawai da ne masa na ce, ah, Allah mai iko, ka duba matashi ma, amma Allah ya rufe idansa ba gani yake ba. Aka yi sallah, ana idar da sallah sai na ga ya miƙe, sai ya ɗauko jakan leda mai tambarin asibitin Makka a ciki, sai ya zaro prescription paper haka, takardar magani. Sai ya yi sallama ya fara mutane bayani, ya ce Allah ya jarrabe shi da rashin gani, glaucoma ta kama masa ido, amma an rubuta masa magani, ya sai maganin waɗancan sun kare, yanzu gashi an sake rubuta masa magani, maganin 10,000 ko da ɗari nawa ne. Ya ce to yanzu ana ce masa cewar a sai waɗannan magungunan ya ci gaba da amfani da su kafin a ga yadda za a idan nasa ya buɗe. Wallahi tausayin da ya kama ni, ni na san glaucoma in ta tafi da idan mutum shi kenan ta gama da shi, babu wannan idan ba zai kuma buɗe ba. Har yanzu na bincika a Saudiya babu, har ma gara ma likitocinmu da suke nan Najeriya su sun fahimce ta da yadda za a yi ta ɗiga maganin jijiyoyin ɗan abin da ya rage na ganinka a tallafe shi, a yi ta tsare shi, a yi ta tsare shi. Ina da wannan ciwon na kusa shekara 10 yanzu ina da shi. Saboda haka sai dai kai ta amfani da magani yana tsayarwa, ko kuma sai operation ta yadda za a tsaye da iya inda jijiyar ta cinye. Amma haka za ka dinga ganin wani lokaci gari kamar wato irin abin nan mai cloud, gajimare, irin gajimare kamar hadiri-hadiri, ko kuma ka dinga ganin garin kamar hazo ake yi haka, kuma alhali babu ko ɗaya, gari ne tar. To wannan yana ci yana ci, sai fara cinye gefen idanka. Za ga ka tsaya haka ba za ka iya fahimtar yanzu ga Ibrahim a nan a zaune, ba za ka gane ba, nan ga Abdulmajid ba za ka iya gani ba. To yana ta ci, yana ta ci, sai ta duhu. Sai to ba a sauri an tsaye da ɗan wannan ɗan abin da ya rage ɗin ba, to sai ya cinye. To da magani ko da operation ake iya tsaye da shi. To sai abin da ya zo na tunani gare ni shine wannan ya samu likitan arziki ya kwantar masa da hankali, bari a dinga sa magani kafin a ga yadda za a idan ya buɗe, don kar ya ɗaga masa hankali. Kuma haka ya kamata likitoci su zama. Ka gani yanzu da ya ce maza tafi watakila sai hawan jini kuma, to daga nan ya ƙara masa wani sabon ciwo. Tun da ana samun irin wannan likitocin taka haye, maimakon ya kwantar masa da hankali ce mini ba gara a gaya masa ba, to ka gaya masa ya mutu. Yana gaya muku wanda HIV ta kama shi, wanda ya je masa gwaji ya ce au kai da Allah can an gano abin da yake damunka. Bayan can fa ya sha kwanciya asibiti a sallamo shi, kuma daga gidansa da kafarsa ya je wurin, kuma suna tsaye da abokansa suna hira, ya ce wani zo mana ga result ɗinka ya fito da Allah. Sai ce kai da Allah ya an gano cewa ya kan jamo ce da kai. Wallahi yana faɗar wannan kawai fara haka kaka kaka kaka. Abokan suka zo da gudu suka riƙe shi. Mutumin da ya tafi da kafarsa sai a hannun aka rurruko shi aka mai da shi gida. Daga nan sai gudawa. Daga nan koyaushe kawai karkarwa, bakinsa karkarwa. Aka ɗauke shi aka yi shi asibiti sati 2 ya mutu. To Malam Mustapha ya ce kaga likita ya kai shi lahira. To wallahi malam dole sai ana samun ƙwarewa ƙwarewa. Eh, ba laifi ba ne don saboda ɗan ana abin da ɗan mutum in kun fahimci cewar ciwon nan zai iya ja masa matsala ku bayyana masa. Za su ce kai da Allah wannan abin naka mai sauƙi ne in Allah yarda. Ayan aka ci gaba da kaza da kaza da kaza. To shi da ka kula shi ka ba shi wannan attention din da ake magana, to shi fa ya samu rabin warakarsa ba.
In Allah ya da shi kenan ba kun gama da ciwonsa. To amma yanzu ka firgita shi ka daɗa har zaka shi, ayya. To Allah ya kiyaye. To likita yau kuwa mun dan tabo ku kaɗan. Allah ya sa mu dace. To nan za mu kwana. Idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi wace aya kenan ko? Aya ta 120 da nawa? Da 30? Da 32 ko? A'a, ba mu kai ba. Yawwa. To kai ma azumin ne yaran ma. Eh, mun yi wanwan ko? To Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya karɓa mana. To sai Allah ya kai mu gobe insha Allah.